A ci gaba da kawo muku da labarurruka da muke yi, musamman abin da ya shafi masana'antar Kannywood, a wannan karin gidan talabijin ɗin namu na AMD TV, inda muka yi daren mikiya muka shiga gidan social welfare ɗin nan, wato inda ake kira wurin harkar walwala ta jama'a, wanda mafi akasari 'yan masana'antar Kannywood a nan suke yin shirye-shiryensu da tarurruka. A inda muka dira gurin yau, muka tarar da ana yin zaɓuɓɓuka daban-daban na samun sababbin shugabanci a cikin masana'antar Kannywood. A nan ne inda muka samu manya-manyan daraktoci masu ba da umarni, haka na producers masu shirya fina-finai, kana ga editors wato masu tace hotuna, haka na manya-manyan ciyamominsu wato shugabanni, da an hallara a wannan wuri domin kaɗa sabuwar ƙuri'a domin samun sabon shugabanni a masana'antar Kannywood. A inda muka dira muka ga sababbin manya-manyan shugaba a gurin, inda muka kama da tsofaffi da yara da manya da an halara a gurin har da mata, inda muka ga sababbin fuska a gurin masu tasowa jarumai, haka na tsofaffi wanda aka daɗe ana damawa da su. Daga cikin su, a cikin tsofaffi, inda muka yi kwalli da irin su Hamisu Lami da Iyan Tama, irin su Ibrahim Mandawari, haka na irin su Nazir Alkanawi, kana ga su Isa Gwanja. A nan gurin da mun ga tsofaffin fuskoki a gurin da dama, haka na daraktoci masu tasowa kamar irin su Aminu S. Bono, Sadiq N Mafia, wato Sheikh Isa Alolo, haka na irin su Ali Gumzak, duk mun gansu a guri. Kana ga mawaƙan nan wato na Hausa irin su Nazifi Asnanic, irin su Umar M Sharif, irin su Nura M Inuwa, duk mun gansu sun hallara a wannan guri domin dai duk dai tantancewa da zaɓin sababbin shugabanni. A inda shugabancin ya kama da samun sabon shugaba wato chairman, haka na vice chairman, sannan sai sakatare, organizing secretary, sai kuma auditors, sannan treasurer da kuma assistant treasurer. A wannan guri mun da shugaba daban-daban, mazaɓu haka na mazaɓu daban-daban, haka na mataki daban-daban, a inda kowanne yake neman kujerar gurin. Wato a gurin da mun samu zantawa kaɗan daga ciki wasu daga cikin 'yan takarkarin wayanda suka faɗi albarkacin bakinsu kamar haka. Waɗannan su ne kaɗan daga ciki waɗanda muka samu damar zantawa da su. Haka na mun samu mun zanta da wasu daga ciki waɗanda suka zo domin idan su ya gane musu duk dai a cikin harkar wato ta masana'antar Kannywood. Ku ci gaba da bibiyan mu a masana'antar Kannywood, za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban, haka na kama da dumudumin su da kuma abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. AMD TV ta ku ci. Taki muka zo wannan filin zaɓe kuma muka samu kina ɗaya daga cikin waɗanda suke takara a wannan guri a masana'antar Kannywood. Yau me za ki iya gaya wa masoyanki da kuma masu kallon mu a cikin wannan talabijin na gidan Rariya, kuma ya kike jin ranki a yau da ake wannan takarkaru na fidda zaɓuka sababbi?
To gaskiya alhamdulillah, da farko dai suna na Hanan Bashir wanda aka fi sani da Hanan. Gaskiya ga mu ne a gurin zaɓe. Babu abin da zan ce sai dai mu ce muna godiya da masoyan mu da suka ba mu goyon baya har suka zo domin su zaɓe mu. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce musu muna godiya, kuma da suka zo lafiya muna musu fatan alkhairi, Allah ya mai da su gida lafiya.
To yanzu me za ki iya faɗa duba da cewar gashi ana kan ƙirga ƙuri'u har yanzu, kuma a yanzu me kike ji a ranki cewa yanzu zai iya faruwa?
To gaskiya ne ana kan ƙirga ƙuri'u, kawai fatan mu shine Allah ya bawa mai rabo sa'a. Mu dai kullum burin mu shine mu da muka tsaya takarar dukan mu ba abin da muke so illa ci gaban industry ko kuma ci gaban tafiyar. Fatan mu shine Allah ya riga ya san wanda zai riga ya ci, babu abin da za mu yi sai mu ce duk wanda Allah ya bawa, Allah ya sa mai kishin abu ne mai kuma zuciyar san a gyara ne da ci gaba. Ina wa kowa fatan alkhairi.
To duba da kin fito takara a cikin wannan masana'anta, wani irin mataki kike so ita wannan masana'anta ta Kannywood ta tsinci kanta a ciki?
Gaskiya matakin da muke son, muna son mataki na gaba. Mataki na gaba ma'ana muna son mu samu canji. Muna da matsaloli da dama a masana'antar mu da kasuwar mu da sauran abubuwa. Ba mu da buri da ya wuce yanzu mu gyara saboda sana'ar mu ce, ba kuma da hanyar cin abinci wanda ya wuce ita. To kullum burin mu ya za a yi masana'antar ta ƙara ci gaba, ta samu bunƙasa akan yadda take. Fatan mu kenan kuma ƙudurin mu kenan, kuma muna fatan Allah zai taimake mu, kuma muna fatan waɗannan zaɓen da za a yi 'yan takarar za mu haɗa kai da ƙarfi domin mu ɗaga masana'antar ta je inda take son ta je.
Farin ciki filin zaɓen nan, gaskiya an yi zaɓe kuma zaɓe yayi kyau. Gaba ɗaya vote ɗin casting gaba ɗaya ta burge ni. To da yanda gaba ɗaya yanda zaɓen ya burge shi ne cast vote ɗin da aka dinga yi wannan head to head ɗin ni gaskiya ni shi ya burge ni a cikin zaɓen nan gaba ɗaya. Sannan kuma bayan an gama zaɓen, ɗan takarar gaba ɗaya sun je sun wa kansu juna murna da kuma da kuma babu gaba babu abu, wani abu da ya burge ni kenan gaskiya.
To wani irin fata kake da shi ga masana'antar
Fatan da nake shi ga masana'antar, su wanda aka zaɓa to ya kamata su move forward da Allah please.
To ga mu a gaban ka yau, me zaka iya gaya wa gidan talabijin ɗin namu na AMD TV, me farin cikin kake a ciki yanzu?
To alhamdulillah, da farko dai sunana Ahmad Abubakar Amaryawa, kamar yadda aka sani. Ni ne na tsaya takara a matsayin treasurer na Arewa Filmmakers Association of Nigeria.
Alhamdulillah, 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 Allah ya ba mu nasara, an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, na samu nasara. Ina gode wa 'yan uwa da abokan arziki da suka zo suka taya mu, suka jajirce don ganin cewa wannan zaɓe an yi shi cikin kwanciyar hankali har Allah ya kawo ga samun nasara. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
To, duba da kana ɗaya daga cikin takarkarin da suka samu nasara, wani irin alkawari za ka yi wannan masana'anta kaga cewar ta cimma gaci, duba da yadda kuka fito don a zaɓe ku ku kai ta wani matsayi, wani irin mataki kuke so ku kai ta?
Alhamdulillah, muna da tsare-tsare kala-kala. Na farko dai, masana'antar mu tana cikin wani hali da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yana daga cikin abin da yasa muka yunƙuro da ƙarfinmu da kuɗinmu da lokacinmu don ganin cewar mun ɗauki masana'antar, mun matsa da ita daga halin da take ciki yanzu zuwa halin da mutane za su ji daɗi, kasuwancin mu zai farfaɗo, harkar mu za ta gyaru, za a samu sanity da sauran abubuwan da muka rasa.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana da ake zaɓe na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi waɗanda suke jagorancin shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, wato amman Arewa Film Makers Association of Nigeria. Alhamdulillah, mun zo tun da sanyin safiya wannan guri na social welfare, kuma dukan waɗanda suke da alhakin kaɗa ƙuri'a mun zo mun kaɗa ƙuri'an mu. Babban abin farin ciki shine an yi zaɓe irin na 'yan uwa, babu faɗa, babu hayaniya, babu wane ya ganin wani abokin gabansa ne. Mun zo a matsayinmu na 'yan fim, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, an yi zaɓe zuwa yanzu an ƙirga wajen matakai guda wajen 10. Yanzu na jin mataki guda ɗaya ne ya rage, duk da guda ɗaya inconclusive ne, an yi canja ras, ma'ana an yi kunnen doki. To, muna kuma fatan cewa su ma waɗannan guda biyu za a yi su a ƙare su lafiya ba tare da ɗaga jijiyar wuya ba ko kuma musayan yawu. Kuma wannan shi yake tabbatar mana da cewa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta ɗauki wani harami da za ta ɗinke ɓarakokin da take da su a baya. A baya muna zuwa zaɓe ne, zaka ga wani shugaban an zaɓe shi, amma sama da shekara guda ba a ji ɗuriyarsa a masana'antar ba. Shi bai yi producing fim ba, shi bai yi directing ba, shi bai yi acting ba, shi bai yi komai ba, yana gefe. Amma a bisa waɗannan da suka fito takarkarin nan gaba ɗaya, kowa in ka kalla mai ba da gudunmawa ne a cikin masana'antar, daga waɗanda suke sa kuɗinsu su yi, sai waɗanda yawancin kayan aikin da ake amfani da su a masana'antar nasu ne, sai waɗanda kuma su ne ake gani a cikin akwatunan talabijin na fina-finan da muke shiryawa.
To, duba da kana ɗaya daga cikin masu ba da umarni a wannan masana'anta, wani irin fatan alheri kake da su waɗannan sababbin shugabanni da suka tsaya takara?
To, mune musu fatan alkhairi, sannan mune musu fatan jajircewa. Shi shugabanci ba abu ne mai daɗi ba, abu ne da kuku 10 ko ku 12 za ku shugabanci mutane sama da 100,000. Wannan ƙalubale ne a gare ku. Sai mun hana ku bacci, sai mun hana ku cin abinci a lokacin da kuka saba ci, sai mun hana ku gabatar da wasu abubuwa naku a lokacin kun tafi yi mana hidima. Dama don ku yi mana hidima muka zaɓe ku, kuma don mun san za ku yi mana hidiman muka zaɓe ku. Burinmu shine ku tsare mutuncin duk wani mai shirya sana'ar fina-finai. Ba ruwanmu da tsarin rayuwar da mutum yake ko siyasa, ɗan PDP ne kai ko ɗan APC ko ɗan APGA ko ɗan PRP, wannan muna maganar Kannywood ne. Ba ruwanmu da wancan tsari, tsari ne wancan personal naka. Mu ku tsare mana haƙƙinmu, ku tsare mana mutuncinmu, ku zauna ku rufe kanku, ku nemi shawarwari, ku fito mana da sabbin dabaru da za a bunƙasa wannan harkar ta fi shirya fina-finai, musamman kasuwancinta. Wannan shine yasa muka ba ku amana muka zaɓe ku, kuma shi muke buƙata daga gare ku. Sauran al'umma masu kallon mu, jama'a gari kuma mu taimaka musu da addu'a da mu da ku, domin tabbatuwarsu a kan daidai shine zai sa mu kawo muku abin da zai zo gare ku ba tare da ya ɓata muku tarbiyya ko gurɓata muku tunani ba.
To, gidan talabijin ɗinmu na AMD TV muna godiya, kuma da fatan za mu sake tadda kai idan hali yayi in ba a tashi daga wannan guri ba. Salamu alaikum, mun gode.
Wa alaikum salam, na gode.
Billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba abin da zan cewa Allah sai dai in ce alhamdulillah.
Magana ta gaskiya, na zo na samu abin da ma ban yi tsammani ba, saboda mun zo da list na adadin mutum 156 da hukumar gudanar da zaɓe ta yadda za su yi zaɓe, wanda da muka zo mun samu cincirundan al'umma na wannan masana'anta mai albarka sun fito kwansu da kwarkwata, masu ID card, wanda ma ba sa cikin list. A duk da dai cewa an ce iya wannan wanda suke cikin list ɗin ne za su yi zaɓe, a hukumar ta yi sanitizing, kuma alhamdulillah an kammala zaɓe lafiya, wanda mun tabbatar da cewa Allah shine mai ba da mulki, siffa ce ta Ubangiji, kuma duk wanda Allah ya siffanta da ita mu za mu bi shi. Idan ni ne, idan wani na ne, za mu bi shi kuma za mu taya shi, saboda masana'antar ce a gabanmu, yanda za mu farfado a dawo da darajarta, a ga yanda kasuwancinta zai haɓaka. Wannan wani abu ne wanda yake abin alfahari da na tsinci kaina ma a cikin wa'annan 'yan takarkaru, kuma ina godiya da duk mutumin da ya zo nan wajen da ya samu damar dangwala mun. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji isa wanda duk zai zama ko ni ko wani na ya zama shine mafi alkhairi ga waɗanda za su fito da wannan masana'anta daga cikin ƙangi da take ciki.
To duba da kana ɗaya daga cikin 'yan takarkaru, kuma gashi ga dukkan alamu ana kan gudanar da ƙirgar wato ƙuri'a da aka jefa, idan aka ce Allah ya ba da sa'a ka samu nasara akan wannan kujera da kake nema, wani mataki kake so ka ga wannan masana'antar ta Kannywood ta cimma gaci?
To in Allah yadda, idan Allah Ubangiji ya amince ya yarda cewa ni na ci zaɓe, ina so in tabbatar maka abu na farko da za mu fara yi shine za mu fara zama mu ga ta wace hanya, ta wasu hanyoyi za mu dawo da martabar wannan masana'anta. Shine ta wani ɓangare ne ake samun matsalolin da suke fita ake ɓata wa mutane, ake yin wasu abubuwa da bai dace ba. To lalle za mu nemi wanda suke da ruwa da tsaki, wanda suka shafi malamai da wa'anda suke da abun faɗa, wannan ma'aikatan gwamnati. Za mu saka gwamnati ita ma in Allah da za su shigo ciki. A jami'an tsaro za mu neme su, za mu nemi haɗin kansu, ba don a ciwa kowa mutunci ba, don dai gaba ɗaya mu zo mu taru mu abu guda ɗaya, yanda za a mu gyara yanda fuskoki da kuma sunayen wannan 'yan masana'anta ya ɓaci, wanda idan muka gyara wannan, in Allah yadda shi kansa kasuwancin ya ɗauko hanyar gyaruwa. Saboda shi kasuwanci yana lalacewa idan ya zamanto masu yin sa an same su da matsala, ko wasu daga cikinsu ana samun su da wasu matsaloli. To idan muka magance wannan matsalolin, to in Allah yadda ina ganin mun ɗauko hanya ta yanda za mu zo mu haɗe kan wannan masana'anta. Ni mataimakin shugaba ne na Kannywood Producers Association na ƙasa, wato ƙungiyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta ƙasa, KAPAN. Ni mataimakin shugaba ne na ƙasa, kuma odita ne ni a yanzu a MOPPAN. Saboda haka ina riƙe da mukami biyu. Ina so in yi amfani da wannan dama, in Allah ya bani wannan iko na zama ciyaman, zan haɗa wannan abubuwa, zan zo zan yi sanitizing gaba ɗaya, zan haɗa wannan industry, wato duk guilds and association, yanda za mu zo mu yi aiki iri ɗaya, mu zamanto muna magana da murya ɗaya, ya zamanto duk wani abu da za mu yi shi ne cikin yanayi tsaftatacce, yanda duk wanda ya gama sai dai ya ce san barka.
To masha Allah.